Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da dare. Wato mutane, ina so in tambaya. Da Allah ina so in tambaya ga wanda dai yake da ko da yake kai wannan tambayar ba za ma amsa ta fi sabilillahi ba. Kowa zai san kansa. Abin ne da mamaki, wato shi wannan Pi ɗin nan da ake ɗan haƙa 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 ana ɗan haƙo shi. Ni kun san ba wani yadda ne in ga banki ma dole ce ta sa nake kai kuɗi. Ni ba na son ƙirgen lambar nan fa. Na fi so in ji zan iya fulo da su. Wato shi wai Pi ɗin nan da ake haƙa, wai dan Allah kai tsaye harka ce ko kuma a'a kiliya kawai zai kai ka Dawanau ne? Kawai ni gani yake ko tafiya Dawanau ko kuma rashin wayau. Rashin wayau ko kuma a'a tafiya Dawanau. Saboda abin da ya ban mamaki shine yau mai yankan farce wanda muke ɗan ba 500,000, 1,000, 2,000 zuwa 5, 10, ya danganta da abin da Allah ya ci da shi. Mutumin nan da magana ta kai magana, ashe abokin subuwa ne. To yana min lissafin Pi wajen 2,000 da wani abu. Da na buge gab sai na ga to ai kowa ma a duniya wannan bai kamata ya yanke farce ba. Ya gaya min duk ɗaya nan da ƙaramin lokaci sai an ba shi miliyan 100 dala, ok ne, miliyan 300 dai na naira. To kaga dan Allah mutumin da yake da wajen close to trillion ko trillion ɗaya da wani abu na naira yana yanke farce. Anya ba maganar Dawanau a cikin harkar nan? To in dai abin da ya fashe, ni na san ba mu da wayo. Amma idan bai fashe ba fa, dan an ce wa mutum ga gadonsa can kar ya ji haushi. Wallahi tallahi in an cewa ga gadonka can kar ka ji haushi. Dawanau wayau dole ɗaya za ta bayyana a ciki. Allah ya sa mu dace. Na datar da mu.